Akwai zikiri da addu'a da mutum yakan yi halin yayin da zai yi tafiya. Yayin da mutum zai yi tafiya, akwai zikiri da addu'a da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya koyar da matafiyi lokacin da ya kama hanyar tafiya. Kamar yadda ya zo cikin Sahih Muslim, hadisin Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma, yake cewa idan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya daidaita akan raƙuminsa yana mai nufin bulaguro, kana idza stawa ala ba'irihi kharijan ila safarin, idan Annabi ya daidaita akan raƙuminsa yana mai fita domin yin tafiya, domin yin bulaguro, sai ya kabbara sau uku, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, har sau uku. Sannan sai ya ce: subhanallazi sakhkhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. اللهم إنا نسألك في سفرنا هذا البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم هون علينا وأثاء السفر، اللهم هون علينا سفرنا هذا واطوي عنا بعده. اللهم أنت الصاحب في السفر والخليفة في الأهل. اللهم إني أعوذ بك من وعثاء السفر وسوء المنقلب وكآبة المنظر وسوء المنقلب في المال والأهل. Annabi yakan yi wannan addu'a lokacin da ya zo ya hau kan abin hawansa zai yi tafiya. Yakan ce: subhanallazi sakhkhara lana hadha. Bayan yayi kabarbari uku, sai ya karanta wannan ayar: subhanallazi sakhkhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Idan ya karanta, sannan sai ya ce: Allahumma inna nas'aluka fi safarina hadha albirra wattaqwa. Ya Allah, muna roƙonka aikin alkhairi da aikin taqwa a cikin tafiyar nan tamu. Wa min al'amali ma tarda, muna roƙonka aikin da za mu yi ka yarda da shi a halin tafiyar nan tamu. Ce: Allahumma hawwin alaina safarana hadha, ya Allah, ka sauƙaƙa mana tafiyar nan tamu. Watwi anna bu'da, ka naɗe mana nisansa. Allahumma anta sahibu fi safar, Allah, kai ne abokin tafiya a wannan bulaguro, wal khalifatu fil ahl, kai ne kuma mai kula da iyali bayan tafiya. Allahumma inni a'udhu bika min wa'tha'i safar, Allah, ina wato neman ka tsare ni daga wahalhalun tafiya, wa ka'abatil manzar, da mummunan gani, wa su'il munqalab, da mummunar makoma, fil mali wal ahl, a cikin dukiya da iyali. Wannan ita ce addu'ar da yake yi idan ya zo fita, ya hau abin hawansa zai yi tafiya. Yayin da kuma ya zo dawowa, yakan yi wannan addu'ar, sai ya cike da faɗar: ayibuna ta'ibuna abiduna li rabbina hamidun. Sai ya cike da wannan gabar cewa muna masu tuba, muna komowa gare ka, muna masu tuba, muna masu bauta, kuma muna masu godiya ga Ubangijinmu. To wannan addu'ar gaba ɗayanta ta matafiyi ce.